Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Likita, dan Allah dan Annabi ba ka wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfin gaske.
Waƙoƙi.
Kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
Da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Bici Fadime lamba ɗan zabuwa. Bici Fadime ina zuwa ne? Bici Fadime lamba ɗan zabuwa. Kurna babban layi, kurna rijiyar lemo, kurna Tudun Bojuwa, kurna babban layi, kurna makaranta, ina zuwa ne Hajjaju?
Mata Zalla.
Ba fasinja, Hajiya ina zuwa sabon titi ma. Kuzo, kuzo. Kai baka ga me aka rubuta a motar ba? Baka ga me aka rubuta a motar ba? Baka ga an san mata zalla ba?
Ba a rabu ba boko, yaƙi da jahilci ne. Malamin mu kuma in ya rubuta mana a baro Allah take ta zo gaban mu ta tsaya ta ce ni ce a kin ga ba zan iya wannan karatun ba.
Ga motar maza zalla can. Wannan mata ne zalla.
Au.
People aren't always going to be there for you. That is why you need to learn to handle things on Zalla.
In yi faci, taya ta yi faci. Haba Hajiya, ki haƙuri mana, abinda an kusa sauran loti ɗaya kawai ya rage.
Straight from the archive of Jamaje Productions, Mata Zalla.
Umma, ki kira Dan Asabe ko za a samu kuɗi a hannun shi.
Dan Asabe? Baka kawo mana kuɗi ba, kuma sannan ka zo ka ce in baka kuɗi?
Amma ni wallahi ban yadda da abin da ya faɗa ba.
Sabilillahi baka ba su kuma karɓo musu. Kawai saboda na fi su fita ne shine na fice da su kawai.
When you're down and helpless, you must learn to carry the universe or be crushed by it. Mata Zalla.
Ke me ya fara haka ke kina babu sallama, kina ya mace yar musulma?
Dan Asabe ne je bige wani a mota kuma an ce min yaron ya mutu.
Dan Asabe? Shi ne inna lillahi wa inna.
When you expect more from yourself than others, Mata Zalla. When you shun where the path may lead you to where there is no path to leave a trail, Mata Zalla.
Zan fita.
Au kai yanzu nufin ka in zama bare a cikin yan uwa da abokan arziki? Ai ko wallahi ba za ta sabu ba.
Kare ma da ranarsa.
Ai kuwa sosai ma.
Mata Zalla. Executive Producer, Jan Maje Productions. Produced by Suleiman Garba Costume.
Tun da su wannan kalamomin kike ta maimaitawa, kin ki faɗa min abin da ya faru. Fushi da linzami mara harshe ba sa haɗuwa wuri ɗaya.
And directed by the Iron Lady, Muhibbat Abdul Salam Giggs. Mata Zalla. Don't be left out.
Mu kan mu rasa yadda zamu yi da shi, domin duk sanda aka yi Sadiya aure tare suke tafiya fa da Salisu.
D D D D D.
Wani salo yana zuwar muku daban ta cikin akwatin ɗin talabijin ɗinku mai taken ɗan zaman ɗaki.
Waye aure?
Dole da ɗan zama kan kwanan ɗaki ruwa ruwa. Sai na baka a ɗaki karka da tsamin aiki ruwa ruwa.
Kai maza fita zana kulle ƙofar ɗaki ruwa ruwa.
An rangaɗa buɗa, an yi bidiri, an yi shewa.
Sweetheart. Kai dama da kika auri wannan kin san saurayi kika aura?
Kai ma dai kya faɗa.
Wallahi baby, ni ba zan je unguwan ba, na fasa zuwa.
Haba baby, baby.
Ba zan je ba.
Baby. Haba Sadiya.
An kai ta ɗakin mijinta a daren an tafi an bar wani ƙato wai shi ɗan zaman ɗaki.
Ka ji ba wani ta sauka gida. Nana. Nana. Aina. Na.
AUK Entertainment, bijimin kamfani cikin jerin fina-finan Hausa, su suka ce ku kalle shi da azama, Ɗan Zaman Ɗaki.
To ni Alhaji ne ina ganin inda za a ba ma Salisu abinci zai ci ya ƙoshi ya kwanta ya bacci.
To Salisu ga abinci.
Tashi mu je ɗaki mu ci.
Ku je ku ci kuma.
Ɗan Zaman Ɗaki.
A Alhaji muka zo nema.
Mun bar su a gida, sai mu je mu yi shafin ɗinmu inda halin ma gurin zuwa yawo, sai mu je mu yi yawon mu. Mun dawo ma mu biya ta gidan abokina ko?
Ne ya kunna mana AC saboda zafi.
AC. Kadiran wa maridan wa aliman wa hayya.
A talaka in tattaka gobe sai na fille ma kai.
Sunana, gidanmu, namba wayata. Daɗin ya maka yawa. Ai idan ka gana kai mutum gidanmu, tura ta kai bango saboda halin mazaje 'yan yaudara.
Ka kore ta nace. Eh.
Ɗan Zaman Ɗaki.
Almakashina da wukata, aska a hannuna, kan maki zani na yanke ya faɗo na gani.
A sa mana shi a makaranta.
Shi shiwa.
Ɗan Zaman Ɗaki. Ya bijire ma taimakon ɗan uwansa da iyayensa, yana girban abin da yake shukawa.
Kai ka iya zuwa ka ce a baka, amma baka iya zuwa yanda ka nemi naka ba.
To yaya, amma dai ka san harkar makaranta dole sai an ba da hutu sannan zaka san me ya kamata ka yi.
To tsaya tukunna, nace me ka ajiye a gidan?
Hakuri ne.
Hakurin za a ci?
Ɗan Zaman Ɗaki. Cikin duhu ake aurenta, dole a yi haƙuri a zauna da ita.
Ka dawo?
Sakamakon da ta zo da shi.
Ban sai bakin mace ba, ban sai bakin namiji.
Labari Awwal Uba Kwakwatawa. Tsarawar shirin Ahmad A. Dudai.
Sadiya ta yi aure.
To a raka ni gida.
Tana sama yana ƙasa, Ɗan Zaman Ɗaki suna waje yana ciki. Ɗan Zaman Ɗaki ya yi ihu ya yi shewa. Ɗan Zaman Ɗaki ya gallabe su, ya zama masa takwar bamban. Ɗan Zaman Ɗaki, shiryawar shirin Awwal Uba Kwakwatawa. Ɗan Zaman Ɗaki, ba da umarnin shirin yana fita ta hannun Ibrahim Bala.
A ɗauki da wannan garjijan katon wai zaman ɗaki, wannan an daina tun zamanin Tsumburbura aka daina wannan harkar.
Idan ruwan taka?
Tana can.
Kada ba kwa rabo?
Yau ita ya raba.
Ba ka ce mata kuke yi ba?
Ah! Yau masu matan masu nuna mana kendir ne mu mun kona kanmu mun haska su.
Ɗan Zaman Ɗaki, ku neme shi ku kalle shi.
Yau da mota ta ɗebo bu mota ta shiga nan ta fita tana ashe mota ɗan jinjiri ne. Kina ji? Sai da aka cika tak aka ɗebo dankali aka gangara malale aka haye. Kai san mota ɗan jinjiri ba ta faɗuwa a lokaci, ita kaɗai ne tak muke da ita muke zuwa birni. Ehe, in ka kuskure kuma sai dai gobe. Ehe, wallahi to shi kenan. Ha, wannan ki yi bacci. Wani irin samame kika mun? Ba sallama ba kawai kawai ki zo ki mun samame.
Gishiri ne ya ƙare, ka kawo kuɗi a je a siyo.
Ban da kuɗi. Ban da kuɗi. Ni ba wawa ba ne, ina lissafi da kawai abin da ke lissafi da shi. Kawai sai ki mun samame. Eh? Ki idan ke gane miki mene me nake.
Gishirin ₦10 ne fa ka siya yau kwana 4 fa.
Kwana 4 ba ne, ƙarya kike yi.
To ka lissafa mana ka gani.
A gishiri? Nan ba aka yi maganar nan in ka zo sukari aka ce akwai ƙwari akwai shazumami yana sha. To shi kuma gishiri wani ja'irin ƙwaro yake cinsa. Wani ƙwaro yake cinsa.
Kai yanzu dan Allah a gishirin ₦10 zaka zauna ka ringa bincike?
Ke bari ga miki wani magana. Ko a ciwo, ko da a ciwo ba wani ciwo da ke kama gishiri kin ji? Sai dai ki ji an ce sukari. Wani ne na ciwon sukari amma ba ki ji an ce wani na ciwon gishiri ba. Kake mana hauka, kake bai da wawa ban san abin da nake ba.
Kai kuma ka riƙe kuɗin naka.
Son aure kenan. Aure kenan. Wannan kuɗin da ba za su sai na Shiru kamar zan ƙirga su kuma.
Gaskiya wannan larurar taki ya kamata kawai mu je asibiti. Mu je asibiti mu zauna likita ya gwada ki faɗi haƙiƙanin abin da ke damun ki. Kawai ki sha maganin larurar ki. Amma yanzu duk kemis ɗin da ke anguwan nan, je wancan kemis ɗin a bani maganin zan banka miki. In je wancan kemis ɗin a bani maganin kala daban zan banka miki. Na je can na karɓo na zo na banka miki. Fa kada fa ki zo fa ki a shan maganin nan kuma a je maganin ma ya haifar da wata larurar fa.
A'a mai gida, ai magungunan da ka kawo min ina sha kuma ina jin sauƙi.
To wani samun sauƙi? Ni ban ga wani samun sauƙi da take ba wallahi. Ni ai samun sauƙi guda ɗaya shine tun daga suro in ji ƙarar tsintsiya na fa fa ina shigo an ga shara take ko kuma in ji kwanuka karrab karrab na shigo an ga kina wanke wanke ko goge goge. Amma fa yanzu daga ɗaki fa zuwa nan fa da ƙyar na fito da ke kina ja ina ja. To ina sauƙi? Ko a rediyo kullum magana ake yi da ka ji abu na damun ka tafi gaban likita. Amma haka kawai mu zo na kina ina ta babban miki magungunan da ba na larurar ki ba. Kawai ki tashi mu je asibiti yafi sauƙi. Ni hankali na fi kwanciya wallahi.
To shikenan. Na amince mu je asibiti.
Ai kin san shi matambayi baya bata. Kuma ni kin san a rayuwa ina son in ga farar mace. In na ga farar mace to fa duk inda take sai na je mun sada zumunci. Kuma ni tunda nake ban taba ganin mace fara kaltsar kaman ki ba. Allah. To yaya gida?
Gida alhamdulillah.
Yaya aiki kuma?
Wala alhamdulillah.
To masha Allah. To alhamdulillah. Na yi alkawari yanzu in samu dan zazzaga da ke ki ga gari. Ki ga halin da gari yake ciki. Don wasu guraren in kuna loko sai dai ku rinka ji ana faɗa a kafafen yaɗa labarai. Ana wannan sutufa super sto kaza super star ko kaza super sto kaza super sto. To gwanda mu je ki ganin ma idanki. Kuma cike nake da kuɗi a jihuna, muna zuwa ki ga abin duk abin da kika ga suna kin zaɓa bayan kin ɗau kwando ki jefa shi kwando zan biya. Ko ba haka ba? Mu je kuma mu samu daman da za mu huta mu fahimci juna tsakanin ni da
Okay. To dama abin da yake cikin zuciyarka shi ka fito da shi yanzu fili. Wannan maganganun naka ba abin da yake ƙunshi a zuciyarka ne ka fito da shi fili. Shi yasa Allah ya sirrinta zuciya bai bacci a buɗe ba. To ni ba irin wa'annan matan ba ce. Ka gane? Ni ba na ɗaya daga cikin irin wa'annan matan da kake tunani. Da na san haka ne ma da ban baka kwatancen ƙofar gidanmu ba. Kana da maganar wai wayewa ko a fita aje ina ne a fita aje ina ne shine wayewa? To ai duk wayewar da ba ta addinin musulunci ba ce wallahi ba wayewa ba ce ba. An bar turba an koma jahiliya kuwa. Don haka ni ba haka nake ba. Ni ba irin wa'annan matan da kake zuwa gurin su bace. Ka gane ko? Dan Allah da annabi ka ƙara zuwa ƙofar gidan nan.
Amma a ke min uzuri kiga kaman kila ina dan jaraba ki.
Ta ina ka bugi ruwan ciki na? Wannan magana abin da yake zuciyarka ne ka fito. Allah shi isan me yi shi sai sirrinta zuciya ba a ganin ta da ana gani da ba a san me yake cikin zuciyar mutane ba.
Ba ki da tabbacin cewa kin gano abin da ke zuciyata ba shine ne.
Allah ka taimaka ka bar ƙofar.
Dan saboda zafi zafi kan da ki ƙarfe. Ai da na ji sako yaro ya zo faratu ta ce ka zo zai ƙara faɗa mutane su ji nace a bari in yanke yanzu. Shine na kama hanya. To ta baya ma na biyo ta yanke na yo don zo in same ki. Saboda haka na ce to bari in zo in ji tunda kika ce in zo to akwai bayani. Ya magana mutum auren nan an abin ya zo ne?
Kini sa nake da buƙatar ganin ka zan je biki ya kila.
Tahiya zaki biki? To, sai kin dawo.
5,000 kawai nake nema a wurin ka batun anko da kuɗin mota zuwa da dawo.
Ba 5,000. Wallahi babu. Gaskiya babu. Ki rinka kwantar da hankalinki komai ma zan iya miki amma ki bari a ɗaura auren mana.
To na ga babu mai yawan in banda kai ka ce kai kaɗai daga ni sai kai babu kowa. Kai ni kuma na yadda zan aura. Na ga matsayinka ya wuce ƙarfin haka a yadda ka shahara ga gidaje ga komai. ₦5,000 wani abu ce a wurinka.
To gidajen nawa don kawai kin ga gidaje a to ashe to ƙarar da Allah ya sa aka yi haka. Wallahi ƙarar da Allah ya sa aka da sai ki gani wasu gidajen ma ki ce da ki ne don a ɗaura. To dai haka ne. Gaskiya ba zan iya ba kuma gidan abinki.
To daga yau ka sake zuwa gidanmu.
Eh, ba zan sake ba.
Haka ne ka sake.
Eh, ki tafi din.
Ban ga aiki ba. Hayo gidana gida nawa ne da kai? Oh to ho.
Barka da fitowa.
Matsiyata ba san haƙƙin ka ba, ba san haƙƙin kansu ba.
Barka da fitowa Alhaji. Ai sai haƙuri Alhaji.
Abin da ban ciwo.
Sai haƙuri ai. Wallahi sai haƙuri.
‘Ya'ya 11 a gwaggon nan ta kinkisa sai ta koma wanda 10.
To. Wallahi to Alhaji dai ba dai wannan ne bai mai kawon da ni matsala, wata matsala ce ta mai ɗaki na. Tana gadon asibiti a kwance ranga-ranga. La aiki za a yi mata. To kuma ka san sha'anin yau. Wallahi babu kuɗi, dan Allah a taimaka min a ranta min. In je idan aka yi aikin nan na fita ina da alƙawari in na karɓa kuɗin nan sai zo in biya, dan Allah taimaka min.
Ka gama.
Alhaji, ai sai an ba ni gama.
To ita yi.
Wallahi sai an ba ni gama, a taimaka min.
Yanzu abin da nake so da kai in gaya maka wata magana.
Da.
Na farko dai matarka ba ta da lafiya.
Ba ta da lafiya ranga-ranga. Larai a hannun Allah.
Allah ba ta lafiya.
Amin ya rabbi.
Allah ba ta lafiya.
Amin ya rabbi.
Wannan takardar ne.
Wallahi duk na gwaje-gwaje ne kaga nan. Daga na jini sai na ruwa sai na gashi nan dai, wannan kuma shine asalin ma wanda likita ya rubuta na magunguna.
Gidansu baya kusa?
To ina gidansu duk irina ne. Gwamnati din ma kan iyayen. Wallahi gwamnati ma.
To yanzu dai kaga don Allah ina zuwa, kaga akwai sanayya ni da kai.
Shi yasa wani zo.
Yanzu farko taimako ka zo nema, in Allah ya yarda za a taimaka maka.
Eh. Yawwa. Alhamdulillah. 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 Alhamdulillah.
Za a taimaka.
Alhamdulillah. Suna can suna jira, ni kada suke tsumaye wallahi, ni kada suke jira.
Yanzu aha.
Wallahi.
To yanzu abin da za mu yi saboda ya dai duka ka kamo?
Wallahi. Wallahi jira na suke ta ne wallahi na ji. Taimaka min. Za ta mutu.
A'a, in Allah da ba za ta mutu ba.
To Allah ya sa.
Eh eh, ai gidan da kake cike ba haya ba ne, a gidanka ne.
Gidana ne, ka manta? Ina hone ai tun ina ganin gari.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wallahi na hone tun ina ganin gari.
A zan ciwo kullum na ga ka wuce gashin gidan nuna nan a ce.
Eh. Wallahi.
Zan ciwo. To yanzu abin da za ka yi, kawo takardun gidan.
Eh. Eh?
Eh, ka kawo takardun gidan. Kuɗin kamar nawa zai ishe ka?
Ni wallahi idan aka ba 150,000 ma isa. Saboda sun ce 130 suke buƙata, kaga 20 ɗin kuma ɗan eh.
Zan baka biyu ma, zan baka 200.
To shike, na gode.
Ka yi komai a lawace.
Na gode.
To kawo takardun gidan.
Alhaji, me kan takardun gida kuma?
A'a, a'a. Wa wai, ka zo ne in danka ma kuɗi kawo.
To Alhaji, zan bayar, bani kuɗin. Ni yanzu na fi so in samu ita nake yi a bani kuɗin. Eh, zan ka takardun. Eh, eh.
Yanzu abin da za ka yi.
Ayo Allah.
Ai gidanka ba ne, a'a, kai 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 mun hankali da surutu.
Ayo Allah Allah. Za ta mutu Alhaji.
Yi sauri gida ka ɗauko takardun gidanka. In ba ka yi ƙirga kuɗin, kuɗin azabi suke?
Alhaji, a fita min da kuɗin mu je sai in bayar. Yo Allah Alhaji. Da Allah Alhaji. Alhaji, mu je ciki dan Allah a bani kuɗin nan da Allah.
Kaga ta ɗaire ka je cikin gidan.
Dan Allah Alhaji, taimaka mini. Wallahi inda takardu ne wallahi ni na ma gidan ma sai in ba sai wallahi kar ma ai rubutu wallahi. Je ciki Alhaji. Da Allah Alhaji. Taimaka.
Wai kai kai tambaye ka don Allah.
Eh Alhaji. Eh.
Ka je ɗauko takardu ni in ƙirga ma kuɗi ka zo ka same ni in baka kuɗi.
Yo Allah Alhaji taimaka.
Ha? Kai irin wannan aure Allah sauke. Baka sakattiya. Sai ta ka maka fitina irin wannan.
Ni dai shawarar da zan baki, kada ki karɓi wayan nan. Saboda kwata-kwata bai kamace ku a ce kuna riƙe wayoyi ba. Kuma bayan haka, kar ku manta fa, mazan nan na yanzu suna ruɗan mata ne da waɗansu abubuwa ƙyale-ƙyale haka su ɗauka su baku. Ba shi da amfani haka.
To yanzu Umma, dan Allah ayi kyauta kuma ki ce ka a karɓa, to yanzu an fasa kenan.
Yanzu Umma, in ya kamo wayan nan kar in karɓa kenan?
Dan ya yi kyauta shikenan sai a ce kuma dole sai ta karɓa? Idan ta zama matarsa ba sai ya ba ta ba. Ku fa amana ce fa kuke a hannuna. Ya zama dole in faɗa muku gaskiya duk da ba ni na haife ku ba. Ni fa yanzu idan da son samu na ne a ce yanzu kuna makaranta, ba wai zance ba. Dan ni wannan zancen ma da kuke fita a dole kuke fitar shi.
Na ga ma Bitu, abokina, duniyar nan fa ta yi wani irin canji fa da gaggawa. Allah ina yare da nake baka labarin na samu. Ai ni ƙoƙari na in yi fresh ta bature. In dawo normal in je in samu in yi ƙoƙari in aika a ɗaura mana aure. Sai na gane ubanta mayan kuɗi ne. Alkuran! Shehu Jansili. Shi ne babanta, ko zan so shi da iya tare ni, iya karɓa kuɗi a hannuna.
Ai ban baka labari ba.
Ina jin ka.
Ai Wannan nake ƙara gaya maka, in dai Alhaji Sule Jansile To Qur'ani mayan kuɗi ne.
Jansile.
In dai akan kuɗi ne na gaya maka. Kai ƙarshen tan kai sake ma gaisuwa bai zai ansa maka ba. In dai ba ya tabbatar yana sa
Mahaukaci ya ga dan bori ice ni ne shaida. Aka ce mahaukaci ne ice ni ne shaida kaga. To baka ji in ga ma ni yanzu ƙoƙarin da zan yi. Insha Allah sai na yi ƙoƙari in ɗif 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 sai in ɗumo shi kan. Allah! Kare ni ƙoƙari na da yan san wannan shagon iya nan kalau ba matsala.
Haka ji da Allah kai ba ka ci ribar zance.
To ina jin ka.
Kana saurara ta?
Rinka gane harabar zance.
Yawwa.
Rinka gane harabar zance.
Abin da nake so da kai. Dan ka je iya karɓa.
Je ka gwada. Ka gani.
Iya karɓa. Shawarar da zan baka. Ka tashi kai ma ka je ka wuji wuji sai ka je ka karɓa.
Ah, kuma kai a na ma maganar ga shago nan na lungu wanda ba hayaniya da yawa. Ai magana karɓa ma ni yanzu an gama, duk yanzu a takin ɗina ya canza. Yanda na shiryo a takin ɗina da a fuyel na je dan baya zan yi defending, yanzu na tafi Ronaldo. Allah su striker ne ni.
Ina ƙofar gidansu ba a kota yar darbejiya ba nan?
Ka jira yin hankali. Ya ɗan darbejiya ɗan. Yan budilin suna sintiri.
Ai za mu yar duhuwa na gaya maka kaɗan ɓuya.
Ai ko me aka wannan ba zan yadda in wannan a waje ba. Yan budilin gurin suna kewayawa sosai na wani kera ma sanda.
Ka san me na hango ma?
Sai ka faɗa.
Wallahi har na hango ka kashe kokara.
Dama ni ga ni ba kyau ba na sha kokara. Wallahi sai mujalla. Kaji ana an samu wani naman jeji an buge. Allah wallahi.
Ai ne a duniya in ne alƙawari ƙoƙari nake in gana cika wannan alƙawarin. Allah, ni zan iya shiga in fita. In ga na faranta wa ya mace a rayuwata ta duniya. Ko ba ni da kuɗin zan iya amfani da kuɗin ƙungiya. In ga na faranta wa ya mace Allah.
Akan ƴa mace. A kaina zaka ce.
Akan ki to a. Dan haka dai alƙawarin da ne miki to yau gashi Allah ya bani iko na cika. Ga duniya a tafin hannunki sai yadda kika yi.
Gaskiya ba zan karɓi wayan nan ba.
Subhanallah.
Saboda ummar mu ta hana ni karɓar waya a hannunka. Ta ce in bari sai lokacin da ka zama mijina sai ka siya min in karɓa. Amma yanzu ta ce kar in karɓa.
Amma bayan da rai ya so ba, saboda kullum malamai kira suke cewa ba mai kin alkhairi sai shedan.
A'a, kaga ka bar zancen nan. Wannan zancen daban. Ka san fa ummar mu ba za ta taɓa faɗa min abin da zai cutar da ni ba ko?
Hakan.
Kuma yana da kyau a ce duk maganar da ta faɗa min dinga amfani da shi.
Hakan.
To kaga ka bar wayan nan, a maimakon wayan nan kawai ka siya min kayan kwalliya.
To shikenan. Ni ma ba zan zuga ki ki bin umarnin iyayenki ba. Saboda bin na gaba bin Allah ne. Tunda haka kika zaba ba komi. Zan kawo miki kuɗin ki je ki zaɓi kayan kwalliyan ki da kika saba. Mai kyau wanda zan ganki ɗaɗɗas. Ko ba haka ba? Yawwa, dan haka kar ki damu.
To shikenan, yaushe za ka kawo min kuɗi?
To ni haba. Yanzu zan fashe gan fita ma ko nan da an jima za ki iya gani na zo miki da kuɗi.
To shi.
Ai ni wani su face min suke dan neman suna sai ce akan mata ba, dan neman suna ce akan mata ba. Ai ni dan wahala ne akan mace wallahi.
Dan Allah. Amma a kaina ko?
Eh, akan ki. A haba. Zan je ina ma wata baka kala kala ta ce hidima.
Yawwa, ni na fi son duk ma maganar da zaka faɗa a kaina, ko ma menene a kaina zaka yi.
Kin san a duniyan ana son a ci kuɗin mu.
Malama Sumayya. Wallahi na ji daɗi, hankalina ya kwanta. Wato Malama Sumayya, ni idan na ganki a haka wallahi sai in ji wasai, sai in ji daɗi. Wallahi ina yi wa Allah godiya da ya baki lafiya. Saboda ya daman tashin hankali na in ganki a kwance. Amma tun da Allah ya sa kin samu lafiya, to zan koma kasuwa in ɗora daga inda na tsaya. Insha Allahu.
Ba abin da zan ce mai gida. Na gode, don ba kowane namiji ba ne zai jure ɗawainiyar da kai da ni.
Malama Sumayya kenan. Ai wannan ba abun godiya ba ne, wannan ayyuka kai ne. Ai kai na rayuwa. An ba lafiya ai ba labari. Ai wannan abin da na miki na cikin sharaɗin aure. Lokacin da zan aure ki sai da aka gindaya min sharuɗa. Aka ce da ci, da sha, tufatar da ki, kula da lafiyanki. Duk yana wuya na nace na ɗauka. To wannan ai wa kai ne. Kawai dai ni yanzu zan koma kasuwa. Saboda kin ga ba abin da ke ɗaga min hankali irin Alhaji Shehu. Kin ga takardun gidan nan suna wajen shi. To yanzu saboda haka abin da ya kamata ba zan yi ƙasa a gwiwa ba.
Tashi zan yi in tafi kasuwan nan, in je a buga can a buga can har Allah ya hore. In zo in biya shi kuɗin shi in karɓi takardun gidana. Eh.
To mai gida, ba na ji kamar ka ce jarin ya karye ba?
Malama Sumayya, ai sirrin kasuwa in dai Allah ya sa ka santa to ka gama da ita. Eh, tun jari na ya karye ba zan rasa mai zan yi a cikin kasuwa ba. Ni ba dan ki samu nutsuwa. Wallahi malama Sumayya ko da ko zan iya kin ga jari na dai. To amma ko da ko ne in ya kama zan iya yi a cikin kasuwan nan don mu rufa kanmu asiri. Ke dai yanzu Allah ya ƙara lafiya. Bari in je. Ai addu'a nake Allah ya hore in ƙara mai da ke aikin haji. Haƙorin da kika sa ɗaya a nan ki ƙara ɗaya a gefen ki zama biyu. In kin ɗan dara kin yi hakan nan sai in ji wasai a zuciyata.
To mai gida. To shi kenan, Allah ya tsare.
Ai ta addu'a. Eh, amin amin.
Sai ka dawo.
Ni da kai duk ɗaya ne. Da ka taka ka je inda nake da kuma ni in zo ɗin ai duk ɗaya ne, Alai Shehu.
Allah sarki, to ai abin ne ai.
Alai Shehu, wani abu ne ke tafi da ni. To. A masallaci ne sai aka ɗauki wuta. Sai aka samu kuskuren hadiman masallaci ba su kashe injin lasifika ba.
Ikon Allah.
A dalilin ɗauke wannan wuta sai aka kawo ta, da aka tashi kawo ta sai aka kawo ta da ƙarfi.
Eh kaji.
Sai ya zama wannan injin lasifika ya ƙone.
Wai wai, masallaci yayi asara.
To sai na ga cewa yana da kyau in ɗauko ka in sanya ka a cikin wannan adashin gata da mutane suka yi wanda baka shigo ba.
Ba shi yasa da za a gina masallacin ba na je da kaina ina gaggai da mutane masu aikin wurin. Eh, wuce zan wuce ce a gaishe ku, a gaishe ku.
Sai na ga cewa ya kamata in taho maka da wannan talla. Saboda Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa ya tabi ulmayyita thalathatu. Abin da yake bin mamaci zuwa kabarinsa abu uku ne. Dukiyarsa, danginsa, sai halinsa. Abin da yake amfana da shi kawai in bayan ya mutu, aikin da ya aikata na baya, sai kuma sadakatar jariya wacce ya mutu ya bari take amfani ake kai masa kabarinsa. To sai na ga cewa wannan gara ya dace a ce Alhaji Shehu kamar inda muke da kai ka shigo cikin ta. Sai na zo maka da tallan wannan injin lasifika tunda bai fi ƙarfin arzikin ka ba. To a samo mana ko da sakan ne mu mai da madadin wancan wanda muke da shi.
To Allah ina zuwa, liman yanzu na fahimci inda zancen ka yayi. Ka bani umarni ne ko kuwa shawara ce?
Alhaji Shehu, ai ba maganar umarni tsakanina da kai. Shawara ce irin wacce addini ya bayar kuma ta fito ta bakina na gaya maka. Abin da zai amfane ka ne a duniya ka kuma ya amfane ka a lahirarka.
Tunda ka yi haka ba mu ƙi ba, amma shawara ce zan baka saboda gaba kada irin wannan ya faru. A samu garjejen ƙato a sashi lada ne, in ya buɗe muryarsa an huta da wani batun sifika. Sifikan me? Sifika banza, sifikan wofi. Me aka yi aka sifika? Har ya shiga tsakaninmu da lada ne da liman da masu gari. To ku rabu da wannan magana. Kawai ku sa katon lada ne yayi. Amma ni nan yanzu kaga nan digiman ma da yake kaina shi yake damuna. Kuɗi na ɗiba na je na ba wannan mai faskare. In gaya maka. Ya zo ya kawo ba faskaren ba cikin dare na bi shi. Ɗan neman na da jakin na dawo. Saboda ni neman lalatan banza sai ya zo ya karɓi jakinsa. Ya ba da kuɗi na 300 da na bashi ba faskare. To kuma ma bayan wannan ma nan shekaran jiya nan nake fa a kwance. Da ka leƙo nan zaka same ni. Janta ya lulluɓe ni. Kaga ba wanda ya sani. Eh? Abubuwan da ake dai alhamdulillah. Kai dai abin nan ne kai dai sai dai ai gaba. A kuma samu wani kuma a je ai shawara ko a gani. Tun nan ne babu.
Shikenan Alhaji Shehu. Na fuskanci dai saboda na zo maka da wannan abin alheri ne kake wannan shiga ka fita ka kawo abin ma da ba dalili ba ne. Me ya haɗa ni da cinikin jaki? Me ya haɗa ni da saran fuskari? Rashin lafiya ka zai hana ka ɗauko abin da za ka yi ka bayar?
Ka ga lima da na san wannan zai haɗa mu da kai wallahi da ban zo ba. An ce da muguwar rawa ƙarakin tashi da ba ma fito ba sai in ce a kaya maka kawai ba na nan.
Shikenan na baka lafiya.
Allah sauke mu lafiya. Shekaran jiya ban samu zuwa abin nan ba, ya aka yi ne wurin sunan?
Wato momi, kin san wani abu? Ni fa yanzu ba ni da burin da ya wuce a ce ina da kamcecen hoton ki wanda idan na tashi daga bacci shi zan fara kallo. Kin san shine abin da ake cewa an ka tashi, duk sanda ka tashi daga bacci abin da ka fara kallo to da shi zaka wuni. Ina san rinka wuni da ke a cikin zuciyata. Dan ni yanzu idan baki ba, wallahi gwanda in zaman jaka a kara.
Jaka a kara kuma.
To me za da ita?
To in ban da kai da abinka ba kana da hoto na idan zuciyarka ba.
Wallahi tallahi. To ai kin san na zuciya iyana ne. Kuma ina burin a ce duk wani abu wanda aka ce naki ne a cikin zuciyata to in killace miki shi. Kin ga yanzu in gidanmu ko ƴan uwa ko abokai sun ce a suna so su ganki. To ta ya zan bankara zuciyata su gani? Kin ga dole sai dai in ɗauko ilajiman sai in nuna musu su gani. Eh to insha Allah ina so mu samu rana sai mu je wani gidan hoto na ƙasa dan mun fi na jiha.
Haka ne kuma.
Mu je gidan hoto na ƙasa a kela mana hoto in zo in kafe shi a ɗaki na kan.
Allah.
Allah kafin ki zo ɗakin, kafin ki zo ki.
Wallahi shi yasa nake ji da kai. San kai ma fa kana ji da ni.
Ayyo. Ni fa na ga miki idan ba fa ke ba to billahi da zai sai rijiya.
Yawwa ka tai me?
Sai kin
Kayan kwalliya na fa ya ƙare.
La ilaha. Na ta zaki nan makotan an yi azan kamar mutum shida sun mutu. In an mutu.
Hatsari.
To kayan kwalliya nawa suke? Me abun tashin hankali ko wani abun ina so kawai ban da kayan kwalliya ko kuma sun yi lo. Ai za a je a siyo wasu a kawo a tare. Wata mata ya tusa bare mai ciki. Yanzu kin ga an jima zan dawo sai ki rubuta min da me da me da me ake so na kayan kwalliyan sai in je in siyo miki.
Kai ma ai ka sani ba sai na gaya maka ba.
To yanzu abin da za a yi zuwa an jima zan dawo. Idan na dawo zan tafi miki da kayan kwalliyan insha Allah. Ko ki min rubutu.
Ni kuɗin nan.
Shi kenan ni ma kin hutar da ni. Wala kin hutar da ni. Borin mahaukaci a bola aka iya ce an hutar da ni ba sai an kaɗa mar wannan ba. Ba ki da matsala in an jima na zo zan wannan ɗinki sai ki rubuta sai in baki kuɗi.
Baka ga ban maka kwalliya ba ma saboda
Kuɗin zai kai nawa?
kawai dai ko nawa kai ma dai ka sani ba sai na gaya.
Shi na sani ba matsala.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Duk musulmi a duniya Allah ka raba shi da bashi.
Amin.
Wallahi ni dai wannan kuɗi na Alhaji Shehu, da na san haka wannan Alhaji Shehu yake akan kuɗi. Wallahi da garan ɗauki takardun gidan nan in samu wanda ya san sirrin banki in je in ba su in ranci kuɗin nan da zan karɓa. Wallahi da fi min sauƙi. Ni dai wannan Alhaji Shehu Allah ka raba da shi lafiya. Alhaji Shehu a cikin kasuwa ya ganni a tsakiyar jama'a, maganan kuɗi na ko in cinye gidanka. Na ce na san me yake min daɗi. Tun da Allah ya busa min rai da wayo na fara yin sallah na ja na bi jam'i ban taɓa rafkanuwa ba sai ɗazu. Za a tada sallah fa maganan kuɗi na ko in cinye gidanka. Sai gashi ina neman yi raka'a shida a sallah. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi. Yanzu nan fa na sha kunan nan fa. Muna gaisa da su Jibril mai katako. Maganan kuɗi na ko in cinye gidanka.
Sai dai mu dage da addu'a. Allah ya hore mana mu warware a biya shi.
Amin ya rabbi. Allah Allah ka haɗa mu da masoyanmu.
Shi ne kawai, mai gida. Amin.
Allah ka haɗa mu da masoyanmu ba maƙiyanmu ba. Allah kai katan ƙarfe tsakaninmu da maƙiya.
Amin.
Allah masoyanmu ko a ina yake Allah ka kawo mana shi kusa Allah.
Amin, mai gida.
Allah dan girman zatinka.
Amin.
Allah ka cika mana burinmu. Allah ka yi maganin maƙiyanmu.
Amin, amin.
Allah ka ba mu jari. Allah dan matsalar mu ita ce jari. Allah ka ba mu jari. Allah ka ba mu jari da wammiya. Allah dan girman zatinka. Allah jari ɗaukaka Allah ka kawo mana shi mai ɗorewa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. Kin san ni idan fa na tuna da wannan Alhaji Shehu, wallahi manta ma nake da yunwa. Akwai ɗan ragowar abincin nan ko a ɗan yan dabaru?
Ai mai gida, wannan magana ma sai dai a bar shi.
Eh?
Iya kawai wanda ya rage zan dafa mana shine mu ci da daddare.
Allah ka iya mana.
To mai gida, sai haƙuri.
Ni abin da nake nuna miki kullum alkawari in ka ɗauke shi to ya zama na ka cika. Ba ƙaramin mutum a rayuwa kamar mara cika alkawari. Don haka na shiga na fita na nemo wannan kuɗi don in kawo miki ki je ki zaɓi. Yadda kanki ki je ki zaɓi irin kayan kwalliyar da ke so.
Na gaji. Lafiya kalau. Madalla. Ya kai suna ka ba?
Suna na Kabiru.
Madalla. Kan da zuwa. To, kai ne drama ka zo wurin ta. Ko?
Eh, ni ne.
Na ɗaya. Faɗuwa ta yi?
A'a, ba faɗuwa ta yi ba, haka na bata.
4,000?
Eh.
Biyar gairan ɗaya.
Ita kanta bata san da zuwan kuɗin ba, amma ta san da zuwan kuɗin.
Mai da magana guda ɗaya don Allah da Annabi. Dan da ganin ka na san kai mutum ne wanda da ganin ka akwai karatu. Amma kuma
Ai karatun ne da ya yawa shine an abokan gaba suka taɓa ni. Kuma ka san an ce idan karatu ya yawa ba sadaka yakan sa taɓuwa.
Ka yi sa'a.
To an ɗan samu wannan akasin.
Ka ma yi sa'a da kasuwa ka dinga bi kana ɗan kiɗan.
To ai kai yake ka san
4,000?
In bai ba sai in ƙaro mata.
Yaushe za ka zo ƙaro? Ka faɗa Za ka iya zuwa?
Ko gobe ne ma zan iya Insha Allah.
To, gobe kai ƙaro ɗaya.
Ita zan ba ko kai zan ba?
Ya za ka bata, ina fa gida. Ina nan gida.
Ai ka san abin ne sai mu rinka yi muna risalawa saboda ba kyau haɗa kafaɗa da sarki.
A to balle ma.
Wanda da Allah ya sa na ganka ka ganni saboda in gane ka koda a mota.
Eh, saboda kada mu zo a hanya ran kare ka kwaso masu kurka ka zubar da ni.
To ai ba.
To yanzu dai magana da ya kare ko? Ai sai ka tafi.
An sallaman baba. To, baby, sai an jima fa.
Please find a place in your heart to forgive me.
Ban san yadda aka yi na fara son ka ba. Da a ce zan samu karɓuwa a cikin zuciyarka, da a faɗin duniyar nan ba ni da wani farin ciki da ya wuce shi.
Some come, some go. The ones that stay with you through everything. They are your true best lovers. Don't let go.
Me zai hana ki amince ki aure ni domin ki kasance cikin farin ciki, ki ji daɗi a rayuwa?
Soyayya kama ba soyayya siyarwa ba ce ba.
A duk lokacin da na so abu, nakan yi lallami domin in mallaka. Idan ya gagara, nakan iya sa kuɗi. Idan kuɗin ba su yi amfani ba, nakan iya sa ƙarfi irin ta arnan da domin in ƙwace abin nan.
Wallahi ina son ka honi ba ko za ka kashe ni ne.
Arniya, ƙarya kike.
The Palace of Super Hits, 3SP International Limited, at it again with Fansar Kauna.
Wajibi a ɗauka komai wuya.
Fansar Kauna.
Ina so ki sani ba zan ba wa ƴata talaka ba. Ban haife ki a cikin rufin asiri ba, kuma ba ki rayu a cikin rufin asiri ba. Ban ci da ke na shayar da ke a cikin rufin asiri ba. Ban ilmantar da ke a cikin rufin asiri ba. Kin rayu ne a cikin zunzurutun dukiya da wadata.
And what is enough for the wise?
It's not just a movie, it's a musical love story based on true life. He's a musician who's madly in love with her. Someone, somewhere is ready to kill for her, give up his life for her, or destroy her if he can't win her love.
Na biɗa, kin ce ban miki ba, sai ki faɗa, mece ce matsalata a soyayya. Ke na biɗa, kin ce ban miki ba, sai ki faɗa, mece ce matsalata a soyayya.
Fansar Kauna.
Arzikinka ba za su taɓa sayen soyayya ta ba. Duk soyayya ta ba ta sayarwa ba ce. Soyayya shine ka so a soka, ka samu wanda kake so shine jin daɗin rayuwa, don haka kai kuskure.
Sunan Aisha, fita daga bakin ki.
The die is cast, the ball is in the court, and the game just starts.
Wanda yake tsoron mutuwa shine gawar farko.
And introducing the young, strong, vibrant, and promising actor, Kamal Yubaba as Kamal, aka the boy with the fastest feet.
Gidajensa nawa, motocinsa guda nawa, nawa ke da shi a account?
Fansar Ƙauna. Executive Producer Alhaji Ibrahim Musa Ɗan Kwairo, Sarkin Samarin Tafa. Producer Ibrahim Yamu Baba. Story Kamal Yubaba. Screenplay, the creative writer and interpreter of the moment, Abdullahi Yahaya. Fansar Ƙauna. Directed by the specialist Abubakar S. Shehu.
Wai wannan?
Kamal Baba.
Come on!
You know I am a tiger. If you mess up with me, consider yourself dead.
Fansar Ƙauna.